Amma ya zargi ku cewa kamata ya kuma da hankali wajen jajanta waɗannan mutane tare da ɗage wannan taron.
Mai bari in taka maka burki bakin nan kamin ka yet. Duk jihar Zamfara, wallahi ban cire maka kowa hulla ba. Ban san wani mutum da an ka zaɓa cikin 'yan majalisar tarayya mutum bakwai, 'yan majalisar jiha mutum 25, wallahi ban san wani mutum da an ka zaɓa ba, kai har da ciyamoma guda 14, wallahi ban san wanda an ka zaɓa wanda ka risk na shiga inda ibtila'i ya faru ba, wallahi kawai Abdul Malik Zubairu kame ya tai.
Gane risk ba.
Ba to mutumin da zai zo ya aje moto inda zai je garin da abun ya faru, zai je ya aje mota ta inda mota ke zuwa, inda mota ba za ta je ba zai hau mashin. Duk wanda yake kallon media ko wanda yake kula da harkar me yake zuwa a network yana dawowa, yana ganin Abdulmalik Zubairu saman mashin ya je. Tun da an kai zaɓe, wannan zaɓe na 2023, ban san wani mutum wanda ya tashi ya je ya wuce Wanke ya je kai ziyara ko ya jaje ba. Amma Abdulmalik Zubairu daga nan ya tashi daga Bungudu ya shigo Gusau, ya shiga Wanki, ya hita, ya je Dan Magami, ya je Dan Sadau, ya je Dan Gulbi, ya je Dan Kurmi, duk sai da ya zagaya ya je wurin waɗannan mutane saboda su san cewa suna cikin waɗanda yake wakilta. Ya je kai masu taimako waɗanda ibtila'i ya sama, ya jajanta masu, kuma ya masu addu'o'i irin wanda ake so ka yi ma 'yan uwanka in suna cikin ibtila'i ko musiba da ta shafa a ƙauyukan Maru, a cikin garin Maru, a ƙauyukan Bungudu, a cikin garin Bungudu. Su ne wanda wannan bawan Allah a Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ga ya kamata ya buɗe wani asusu nashi domin ya jan kai gare su, ya ba su tallafi domin su dogara kansu. Akwai masu gala cikinsu, akwai masu hoce cikinsu, akwai masu yin bula a ƙauyukansu, akwai masu yin kuli, akwai masu yin ƙwaryayyaki, akwai masu abubuwa, jarin su duk ya rushe domin an koro su babu shiri, ko suna da kayan da za su yi sarrafa su yi aikin, suna can sun baro domin wurin ba zai koma gare su ba. Su ne ga ya kamata ya ware su. Wato mai biredi, mutum 3,290, ai ba wasa ba ce.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A tura farko za mu so ka fara gabatar mana. A masu kallon mu, barkan mu da haka. A hali yanzu kai tsaye muna tare da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasar mu a jihar Zamfara, wanda masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce waƙa a bakin mai ta tafi daɗi. A da farko za mu so ka fara gabatar muna da cikakken sunanka.
Suna da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai suna na Sadi Salwa.
A kusan wanda ke bibi wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV, wannan ne karon farko da ya saba ganin fuskar ka ba. Akai akai kakan shigo inda mukan tattauna a kan al'amura musamman na shahi siyasa, a musamman a jihar Zamfara. Wanda kusan kwana 2 dai mun ji ka tsit, amma a yau sai ga ka duro wannan gidan TV namu. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san menene makasudin ka na shigowa wannan gidan TV namu a na Mai Biredi TV.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaƙiƙanin gaskiya, na yi karo da wani bayani da ɗaya daga cikin masu magana da yawon gwamnatin da take mulki a wannan jiha ta Zamfara, wato ta Dr. Dauda Lawal Dare, wato musamman sai in ce Mustapha Jafaru Kaura. Na yi mamaki a matsayin shi na ɗan jarida wanda yana aikin harkar jarida a cikin wannan jiha ta Zamfara, kuma na sani yana bi kuma yana kallace da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jiha ta Zamfara. Abin da nake nufi a nan shine ya yi magana ne akan Dr. Abdulmalik Zubairu, wato Zannan Bungudu, ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu a cikin 'yan majalisar mu na tarayya guda bakwai a wannan jiha ta Zamfara, wanda na yi mamakin wasu kalamai da yi na cewa Abdulmalik Zubairu bai san darajar ɗan adam ba, Bai san kimar ɗan adam ba, rashin sanin ciwon kai ne. Wallahi na yi mamaki. Idan na ɗauki wannan kalamai nashi na ɗora a bisa mizani na kaifin hankali, to sai in ce ina kamar ya zauci. Domin kuwa masu dai magana sun gama cewa akwai dattijo, akwai tsoho. Ga shekaru nai ba shi ya kamata ya irin waɗannan kalamai ba. Domin Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu yana cikin 'yan majalisa, wato wakilai na ita wagga jihar da an ka yarda da su, wanda suke wakiltar wani yanki a cikin wannan jiha ta Zamfara a majalisar tarayya da ke Abuja. Wanda na sani zaɓe ne aka yi tsawon shekara 4, kuma halattaccen zaɓe, kuma ya ci zaɓe wanda ba a san yadda za a yi da shi ba. Ɗan majalisa ne wanda yake da kishi da tausayi da haƙuri da jin ƙai ga al'ummar da yake jagoranta. Aikin da Abdulmalik Zubairu ya yi na wannan taro da ya yi, wanda ake magana ake ko ake cece kuce a kai na cewa Abdulmalik Zubairu ya yi taro bancin wani ibtila'i ya faru a garin Maru, cewa Abdulmalik ya kasa dakatar da taro ne, ya ci gaba da yin taron shi na wannan mutane da ya tara. To abin da nake so in fahimtar da mutane, in ma ba su fahimta ba ko kuma sun ga an yi taro ba su san na menene ba, wanda na san ƙarya ne wani ya buɗe baki a wannan jiha ta Zamfara ya ce bai san taro menene Abdulmalik ya yi ba. Abdulmalik ba taron siyasa ba ne.
Ganin ga manya-manya har da ma shugaban jam'iyyar ku ta APC yana cikin wannan taro. Da kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara kuma tsohon sanata.
Kwarai da gaske.
Da jigajigan 'yan siyasa har da tsohon speaker. Wa zai iya buɗe baki ya bugi gaba ya ce wannan ba taron siyasa ba ne an kai?
To alhaƙiƙanin gaskiya ba taron siyasa ba ne. Domin sanin kowa ne ɗa wanda aka haifa idan zai yi abu ga al'umma tai, wajibi ne ya kira shugaban jam'iyyar nan, wato mahaifansa, shugabannin jam'iyya a kowace jam'iyya kuma a kowace jiha kuma a kowace ƙasa, domin su shaidar da ɗan da sun ka haifa ya zama wakili a ƙarƙashin haihuwarsu, to ya aiwatar da abin da al'ummar nan sun ka zaɓe shi kuma sun ka sare. Wato zuwan shugaban jam'iyya ya zo ne don ya shaidar da abin da an kai. Ai kwana 4 muna wannan taro. An je Maru mun yi taro kwana 2, mun zo Bungudu mun yi taro da wasu ƙauyuka na Bungudun haka da ƙauyukan Maru. Mun zo cikin garin Bungudu wanda muka yi last taron da muka yi, wanda duka wakili na shugaban jam'iyya yana zuwa, wakili na mataimakin gwamna Malam Ibrahim Wakkala Liman, wanda tsohon sifika ke wakilta, wato Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, wanda duk shi yake wakilta ta yi har ranar da za a zo a rufe wannan taro na ƙarshe, wanda mataimakin gwamna na gwamnatin da ta gabata na Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda shi Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya zo ya wakilce shi. Kuma abin da nake so in tunatar da mutane cewa ai babu wani dan jam'iyya inda demokuraɗiyya ake yi wanda zai ce zai kirkira taro kuma ya kasa kiran iyaye ne, wato iyayen jam'iyya, shugabannin jam'iyya. Wallahi ba zai yi ba. Domin dole ya gwada masu cewa lallai tabbas ɗanku ya kai wakili, kuma za ku yi alfahari da shi, kuma za ku yi da na sani ba na tura shi da kun kai alƙashin haihuwar da kun mai ya zama ya je ya wakilci al'umma kuma ya taimaka ma al'umma. Wato waɗannan mutane da aka tallafa mawa da ake cece kuce kan cewa taron siyasa ne, mutane ne waɗanda ibtila'i ya sama a ƙauyukan Maru, a cikin garin Maru, a ƙauyukan Bungudu, a cikin garin Bungudu. Su ne wanda wannan bawan Allah a Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya ga ya kamata ya buɗe wani asusu nashi domin ya jin kai gare su, ya ba su tallafi domin su dogara kansu. Akwai masu gala cikinsu, akwai masu hoce cikinsu, akwai masu yin bula a ƙauyukansu, akwai masu yin kuli, akwai masu yin ƙwaryayyaki, akwai masu abubuwa, jarin su duk ya rushe domin an koro su babu shiri, ko suna da kayan da za su yi sarrafa su yi aikin, suna can sun baro domin wurin ba zai koma gare su ba. Su ne ga ya kamata ya ware su. Wato Mai Biredi, mutum 3,290, ai ba wasa ba ce.
Amma ya zargi ku cewa kamata ya kuma da hankali wajen jajanta waɗannan mutane tare da ɗage wannan taron.
Mai Biredi, bari in dakata maka, taka maka burki bakin nan kamin ka yet. Duk jihar Zamfara wallahi ban cire makowa hulla ba. Ban san wani mutum da an ka zaɓa cikin 'yan majalisar tarayya mutum bakwai, 'yan majalisar jiha mutum 25, wallahi ban san wani mutum da an ka zaɓa ba, kai har da ciyamoma guda 14, wallahi ban san wanda an ka zaɓa wanda ka risk Na shiga inda ibtila'i ya faru ba, wallahi kawai Abdulmalik Zubairu kame ya tai.
Gane risk ba.
To mutumin da zai zo ya aje moto inda zai je garin da abun ya faru, zai je ya aje mota ta inda mota ke zuwa, inda mota ba za ta je ba zai hau mashin. Duk wanda yake kallon media ko wanda yake kula da harkar me yake zuwa a network yana dawowa, yana ganin Abdulmalik Zubairu saman mashin. Ya je tun da an kai zaɓe, wannan zaɓe na 2023, ban san wani mutum wanda ya tashi ya je ya wuce Wanke ya je kai ziyara ko ya jaje ba. Amma Abdulmalik Zubairu daga nan ya tashi daga Bungudu ya shigo Gusau, ya shiga Wanke, ya hita, ya je Magami, ya je Ɗan Sadau, ya je Ɗan Gulbi, ya je Ɗan Kurmi, duk sai da ya zagaya ya je wurin waɗannan mutane saboda su san cewa suna cikin waɗanda yake wakilta. Ya je kai masu taimako waɗanda ibtila'i ya sama, ya jajanta masu, kuma ya masu addu'o'i irin wanda ake so ka yi ma 'yan uwanka in suna cikin ibtila'i ko musiba da ta shafa. Dr. Abdulmalik Zubairu ba gajiyayye ba ne. Na rantse da Allah, wani wuri in zai ta har mamaki akai a ce wai Abdulmalik ya je wurin. Ya ce na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, duk abin da ya samu Abdulmalik wallahi sai ya faru. Da ina gida Zamfara, da ina Kaduna, da ina Abuja, da ina Kano, da duk inda yake duniya, wannan abun sai ya same shi. Abdulmalik Zubairu bai taɓa ƙasa a gwiwa wurin ganin cewa ya kai waɗannan mutane ziyara ba, ko ya kai masu tallafi, ko ya kai masu ɗauki, ko ya jajanta masu. Wanda shi wanda yake wannan maganat, akwai ɗan uwa nai wanda ibtila'i ya sama a garin Ƙaura, an je gida ne an sassare shi, an ɗauki iyali ne. Wallahi ina da labari har ila yau bai je mai jaje ba, matar shi tana can har yanzu.
A to in bai je mai jaje ba, ai zai iya mai ta waya.
A'a.
Ko kuma
Ai ko ta waya labari zai hito Abdulmalik cewa an jajanta mai. Shi da yake wannan magana, ina yake zuwa jaje? Ina ya taba zuwa ya jaje?
To gwamnati
Shi ba wakili ba ne, ba ɗaya daga cikin shugabannin gwamnatin ba ne?
Ai gwamnatin jihar Zamfara tana da kwamiti na musamman, musamman ƙarƙashin jagoranci mai gida mataimakin gwamna, wanda suke shiga lungu da saƙo wajen jajanta ma al'umma.
To shi yana cikin mai magana da yawun gwamnatin, ko ga rediyo mu taɓa jin shi ba. Yanzu fa cikin bayanin da ya yi da kai yake magana cewa yana alhawani da wannan damat ya jajanta ma mutanen Maru wannan abun ya faru, ya isar da saƙon mai daraja gwamna.
A to ka sani ko ƙari ne yi?
Ai amma ba haka ya kamata ya hudi ba a matsayin shi na ɗan jarida. Ina ƙara jajanta maku daban, ina amfani da wannan damar in maku jaje, in isar da saƙon mai daraja gwamna daban. Wallahi Abdulmalik, na yi mamaki da Dr. Abdulmalik Zubairu ya buɗe baki ya yi magana ya ce mai daraja gwamna yana mai godiya bisa ga abubuwa na alkhairin da yake kawowa a wannan jiha. Ganin ba jam'iyya guda ba, sai ni kalli cewa lallai tabbas an yi musharaka wurin aikin alkhairi. Abdulmalik Zubairu na yi, gwamna ko da bai jin daɗi ya kira Abdulmalik ya faɗa mai ina farin ciki. Wallahi wallahi sai na ɗauka cewa lallai tabbas mai daraja gwamna wallahi dattijo ne. Amma ire-iren waɗanga mutane masu zuwa suna yaɗa irin waɗannan kalamai, wallahi tallahi, wallahi tallahi, zama da su wallahi ba alkhairi ba ne.
A to kai To ba ka ganin cewa shi mataimaki ne na musamman ga gwamna, ya isa shi matsayi ne ya hidda wannan sanarwa ta tsayar da tarukan siyasa ba da umarnin gwamnati ba?
Eh, ni gaskiya ban zaton haka nan, domin kwana guda da yin bayanan da Dr. Abdulmalik Zubairu ya yi na godiya ga mai daraja gwamna, ya ce wallahi ina godiya gare, kwana guda da yin wannan, cikin daren an ka ce an dakatar da taron mu gobe da sahi. Da taron siyasa ne, wallahi Abdulmalik zai dakata, amma bai yiwuwa yana kallon al'ummar da suke cikin ibtila'i suna neman ɗauki, mai biredi, a ce ba za a ba su tallafi ba. Ya yi magana MGK. MGK abu ne wanda duk kusan kowace jiha a Najeriya babu inda ba su yi ba. Yana maganar mutum 40,000 da wani abu, babu jihar da ba su ba da MGK, babu ta. Kusan in ce MGK NGO ne, suna ayyuka na gine-gine, kama tun daga asibitota, makarantu da hanyoyi da kwalbatota da gadodi suna yi domin ba da gudunmawa, da ruwa, ɓangaren ruwa suna yi. Kar ya manci, Abdulmalik na cikin 'yan majalisar tarayya mutum bakwai na wannan jiha ta Zamfara, kuma Abdulmalik Zubairu Ya ga yana da nauyin da Allah Subhanahu wataala dora mai na waɗannan bayan Allah sun ka zaɓe shi, shi ne yake so ya ci gaba da saukiya.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.